Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wata baiwar Allah ce take tambaya, take cewa a taimaka musu da magani saboda mijinta ne yake jin zafi. In na fahimta, a yayin mu'amalar aure take nufi, saboda wannan wato comment ɗin an yi shi ne a wani bidiyo da na yi bayani, na faɗi magani wanda ke hana mata jin zafi yayin mu'amalar aure. To, amsar tambayar shi ne, duk da kasancewa na san akwai mutane da yawa masu fama da irin wannan matsalar, hakan ne yasa zan ba da amsar ta sigar bidiyo. Abu na farko, akwai dalilai mabambanta waɗanda suke haddasa irin wannan matsalar. Ɗaya daga ciki shine yankan gashi. Yankan gashi wani ciwo ne wanda maza suke samu a al'aurarsu ta sanadiyyar gashin da yake jikin iyalansu. Ba zan iya yin bayani dalla-dalla akan hakan ba, kasancewar wato bidiyo nake yi mai fuska. To, amma yankan gashi in har shi ne, to akan samu wani ciwo mai kama da yanka a jikin al'auran namiji. Idan aka yi rashin sa'a infection ya shiga, sai ya zama baya warkewa, sai ya yi kamar ya warke, amma duk sanda aka yi wata mu'amala ta aure sai matsalar ta dawo sabuwa. Wannan shi ne abin da yake faruwa a ɓangaren yankan gashi. Sannan akwai ƙuraje waɗanda suke iya samun mutum a dalilin infection ko wani abu makamancin haka, su ma suna samar da irin wannan jin zafin ga namiji. Abu na uku, idan sanyi ya huda mutum, wani abu yakan iya fito masa kamar kaushi, amma ba haka kawai yake fitowa ba. Mafi yawa idan ya zamana ko mutum ya sa wando mai kaushi-kaushi yana gugan gabansa, sai ya samar da wani abu mai kama da kaushi, in an taɓa za a ji kaushi-kaushin abin ya ɗan bubbushe. To, wannan yakan iya zama dalilin jin zafi a yayin mu'amala, domin idan da za a sa wato abin zuƙo abu, wato microscope, za a ga wasu ‘yan ƙanana ƙananan tsago ne a gurin waɗanda ko da ruwa ne ya shiga jiki, to tabbas za a riƙa jin zafi insha Allah. To, koma dai wanne ne daga cikin waɗannan, hanyar da ake magance wannan matsalar hanyoyi ne mai sauƙi. Hanya ta farko shine za a samu koren magani, wato ganyen runhu kenan, tare da ganyen sabara, a niƙa su ya yi laushi sosai, in ma bai laushi ba a tankaɗe. Gari mai laushi ake buƙata, sai a kwaɓa da man kaɗanya, sai mutum ya riƙa shafawa safe da dare. Hanya ta biyu shine a samu ‘ya'ya ko kuma ganyen darbejiya. In aka samu, sai a riƙa tafasawa a ruwa ko kuma a daka a kirɓa, sannan a sa a ruwan zafi, sai a riƙa zama a ciki ko ana yin tsarki da shi, yana kashe matsalar cikin sauƙi. Idan ko an tabbatar da cewa lallai sanyi ne ya haddasa faruwar wannan abun, to abin da za a yi bayan waɗannan magunguna na tsarki da na shafawa, sai a nemi wato sassaƙen tsada. Sassaƙen tsada wata itaciya ce mai suna tsada. Sannan sai a samu saiwar geza, sai a haɗa su waje ɗaya, a riƙa tafasawa ana sha. Za a iya sa jar kanwa idan mutum ba shi da issue na hawan jini, sai a riƙa sa jar kanwa kaɗan. Da yawa in aka faɗi magani ba a ce a sa jar kanwa ba, sai su ganin kamar maganin bai yi ba. Jar kanwa ba dole ba ce ba a cikin magani, amma tana ƙara wa magani ƙarfi, sannan tana hana shi lalacewa da wuri, especially idan maganin na ruwa ne. Sabida haka za a iya sa jar kanwa kaɗan a tace a riƙa sha safe da yamma. Insha Allahu za a samu sauƙi, a daina jin zafi a yayin mu'amalar aure, kuma mata ma za su iya yin amfani da wannan maganin salin alin, za a samu sauƙi da izinin Allah. Wannan shine amsar mai wannan tambaya a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.